Addinai mafiya shahara a duniya da kuma adadin mabiyan da kowannen su ke kunshe da su. Za ku matuƙar yi tunƙaho da kuma alfahari da wacce ta zo ta ɗaya a ƙarshen wannan bidiyon. Na biyar, addinin Sikhism, wanda wani malamin majami'ar bauta mai suna Guru Nanak ya samar a yankunan Punjab da ke ƙasar India a cikin ƙarni na 15. Na da aƙalla mabiya miliyan 25, mafi akasarinsu daga ƙasar India, Canada, United Kingdom da dai sauransu. Na huɗu, addinin Buddhism, wanda shi ma ya samo asali da kuma tushe daga ƙasar India ta kan wani shahararren malami mai suna Siddhartha Gautama Buddha, na da aƙalla mabiya miliyan 550, mafi akasarinsu daga yammaci da kuma kudu maso gabashin nahiyar Asiya. Na uku, addinin Hinduism, wanda ke ɗaya daga cikin tsofaffin addinai masu dogon tarihi a duniya, na da aƙalla mabiya biliyan 1 da miliyan 100, mafi akasarinsu daga ƙasar India, Nepal da kuma wasu 'yan sassa da ke faɗin duniya. Na biyu, addinin Christianity, ƙunshe take da aƙalla mabiya biliyan 1 da miliyan 800, yawancinsu daga cikin ƙasashe kamar su Amurka, Russia, Israel da kuma ƙasar Brazil. Na ɗaya, addinin Islam, shi ya fi kowane addini girma, shahara, yawan mabiya da kuma saurin yaɗuwa a duniya. Ƙunshe da tawagar amintattun mabiya biliyan 2 da miliyan 580. Da wuya ka rasa mabiya wannan addini a cikin kowace ƙasa da ke faɗin duniya. Mafi akasarinsu daga cikin daular Larabawa da kuma ƙasashen ƙetare kamar su Pakistan, Indonesia, ƙasar Najeriya da dai sauransu.